Tinubu ya girbi abin da ya shuka a lokacin da Rotimi Amaechi ya ƙi goyon bayansa a zaɓen fidda gwani na APC. Kalaman shahararren marubucin ɗan Najeriya Farfesa Wole Soyinka kenan yayin bikin ƙarin shekara da Amaechi a Abuja. Farfesa Soyinka ya bayyana cewa tsohon ministan sufurin Najeriya Rotimi Amaechi ya nuna jarumtaka matuƙa da kuma ƙwarin gwiwa a zaɓen fidda gwanin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a shekarar 2022, lokacin da ya tsaya kai da fata ya ƙi janyewa domin baiwa Bola Tinubu hanya ya zama ɗan takarar jam'iyyar. Ya ce ya kalli zaɓen fidda gwanin APC kai tsaye daga Abu Dhabi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma abin ya faranta masa rai ganin yadda Amaechi ya tsaya tsayin daka duk da cewa yawancin 'yan takara sun janye wa Tinubu. Soyinka ya kwatanta hakan da abin da ya faru a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Aremu Obasanjo, wanda ya yi ƙoƙarin neman tazarce karo na uku, amma Tinubu shi kaɗai lokacin da yake gwamnan jihar Legas ya ƙalubalanci wannan mataki. Farfesa Wole Soyinka ya ce ya ji daɗi ainun lokacin da ya ga wani mutum guda ya hau mumbari ya ce shi ba zai janye ba, saboda irin waɗannan abubuwa ne ke ƙarawa dimokuraɗiyya ƙarfi. A cewarsa, Amaechi ya ba Tinubu samfurin ɗanɗanon irin abin da shi Tinubun ya ɗanɗana wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo lokacin da ya ƙi goyon bayan yunƙurin sauya kundin tsarin mulki don Obasanjo ya ci gaba da mulki wa'adi na uku. A zaɓen fidda gwanin, Bola Tinubu ya samu ƙuri'u 271,000, sai Amaechi da ya zo na biyu da ƙuri'a 316, sannan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya samu ƙuri'u 235. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.